Shi zama na 'yan uwantaka ba a da kushe, gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Duniya labari abin faɗa.
Ahmad, tabbas abin da ya faru abin a jajanta maka ne. Amma ka sani, ni Umar gaskiya ina da kuɗi, amma kuɗina na juyawa ne.
Mun sani. Don Allah ka yi haƙuri ka taimaka mana.
Ya haƙuri. Amin amin.
Ahmed, Allah ya tsare. Allah ya dawo da kai lafiya.
Me zai hana ba za mu bari sai bayan maybe kin gama ba su training na kaman wata 2 ko 3 haka, depending on abin da kika riga trainers din za su yi musu. In ya so ranar da za a yaye su, daga nan kuma sai ki ba su.
Kai, kakka damun, Allah yadda zai zama alkhairi mafarkinka. Saboda ka san sun ce in ya tafi kai kuɗin nan ka a dinga yawan kiran shi, kuma ka san dole zai dinga kashe waya yana kunna.
Dan Allah ka ku kashe ni, dan Allah.
Ni ban san haƙuri ba.
Gyara, gyara mun, gyara.
Tsaya oga, oga. Hello oga. Ok oga, shikenan oga.
Kai? Ba za ka ce ta boy?
Tashi mu je. Tashi mu je. Ai, sa'a. Ina da sa'a ba. Ni na cika kai.
Amira.
Yaya. Yaya, gida zan je.
Zo mu je, zo mu je.
Yaya.
Ba dai su miki komai ba ko Amira?
Shegu ga ya shigo ba wanda ya iya gaisuwa a cikin ku.
Ina wuni uga.
Ina wuni.
Kai.
Na'am.
Wayancan yan gidan gwamna ne, kai kuma dan ubanka dan gidan shugaban kasa ne ko?
A dan malam ne ni.
Ka ce gobe za a kawo kuɗi ko? Kai kuma mai fuskan ustazai. Kai. Kai nake, kai daga gani yan uwanka talakawa ne. Amma duk da haka za ka ci ubanka.
Za a kashe shi ne?
Da Allah mu afuwa.
Kai. Don ubanka 500,000 har yanzu ya gagara ko?
Za a yi haƙuri, za su turo da kuɗi.
Za ka ci ubanka. Kai daga gani a birni ma dan iska ne. Kai shege sai wannan ya kake kana ta wani kai. Idan ba kawo kuɗin nan ba za ka ci ubanka da kyau. Allah ya kai mu gobe. Kai na hauta. Kai.
Na zaman kamara. Kuma ka ka shi kuma.
Allah ka tabbatar da.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannan ku mama.
Sannu da zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau. Na ce don Allah ko an samu an yi waya da shi?
Eh, kin san sun ce sai an ɗau tsawon lokaci sannan za a kira shi.
To an ɗau tsawon lokacin, amma na kira shi, gaskiya wayan shi a kashe. Sai dai mu ci gaba da addu'a, da yadda Allah zai kawo mana mafita.
Allah ya bayyana su.
Amin, amin.
Allah ya bayyana su shi da Amira.
Amin, amin.
Ran da na gansu da Amira ban san irin murnar da zan yi ba. Ban san iya godiyan da zan ma Allah ba a ranar nan. Allah ya bayyana su.
Addu'a shi dai za mu ta yi.
Allah kuma ya raya su a duk inda suke, Allah ya tsare.
Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na ‘yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, Rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsuguna dige ba hali na zaɓa. Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba.
Sannan Amira, haƙuri zaki tun da har Allah ma ya taimaka kin samu fitowa. Wa'insu fa in sun shiga wurin nan fa kashe su ake yi. Ki ya haƙuri, yanzu mun kusan zuwa gida.
Ya kamata mu je daga nan asibiti domin a duba ta.
Gida baka san halin da muke ciki ba ne. Sai a hankula ne, yanzu haka ma kuɗin nan da zan baka na keke napep ɗinka, wallahi sai mun je zan siranta in baka. Ba ni da kuɗin kai ta asibiti ne.
To ba matsala, bari ni zan taimaka. Akwai wani ɗan uwana likita wanda shine zai duba ta.
Na gode sosai sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, ai duk yiwa kai ne. Kakka damu.
Gaskiya ban ga laifin da Salim ya yi miki ba haka, har da zaki ɗau wannan mummunan fishin da shi. Bai dace ba.
Husna kenan. Wannan tunaninki ne, ba lalle ba ne ni ya zama tunanina.
To me gaskiya da Allah abin da ya yi miki ne?
Duk shagwaɓa ni da iyayena suka yi, Husna, ba su taɓa nuna min in wulaƙanta ɗan adam ba. Amma duk ranar da na fita da Salim sai ya ɓata min rai. Ba shi da aiki sai wulaƙanta mutane. So kin ga haka ba za mu shirya da shi ba.
Gaskiya bai dace ba kuma bai kamata ba. Saboda Allah da kansa ya karrama ɗan adam. Bai dace ba, amma ki yi haƙuri.
Husna, ni fa har na fara tunanin wani tsohon saurayi da na taɓa haɗuwa da shi sau biyu. Kullum idan na rufe idanuna shi nake gani, kuma ina jin shi a zuciyana, amma ina yawan addu'a a kan shi.
To, lallai kin tafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Ahmad.
Na Umma.
Ahmad, ina Amira? Sun kashe min ita ko?
Ahmed, an kashe ta?
Ba su kashe Amira ba.
To ina take?
Muna tare da Amira. Tana asibiti na baro ta saboda a ƙara duba lafiyarta. Ba zai yi mu zo gida haka an karɓo ta daga irin wannan wurin ba.
Amira tana nan? Alhamdulillah. Na ma Allah gode maka. Amira na nan?
Tana nan da rai.
Allah na gode maka.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan
Ai alhamdulillah Umma, mun samu taimako ta wurin mutane daban-daban. Amma gaskiya sun tallafa, sun taimaka mana.
Babu abin da muke fuskanta sai kuɗin yaron nan 150,000.
Wallahi kamar kin sani Umma, ni ma abin da ke raina kenan.
Waye ya cika sauran kuɗin, mama?
Wannan yaron ne ya cika kuɗi 250,000.
Ai ba abin da za mu ce da Adnan sai dai Allah ya saka masa da alkhairi.
Allah ya saka mishi da alheri.
Adnan kuma?
Eh, Adnan.
Tana da ƙarshe, zama na ‘yan uwantaka ba a da.
To me zai hana ka buga wayar sa muji inda yake?
To sono ina kiran shi a waya, wayarsa a kashe. Duk kiran da zan mai wayarsa a kashe ne.
To ko ya ji neman da ake masa ne shi yasa ya kashe wayar tasa.
Wallahi ya ƙaraci kashe wayarsa. Yana kunnawa zan kama shi, kuma da 'yan sanda zan haɗa shi. Duk inda yake.
Bakin da ya tsaga, bakin dare da maduhu akan shiga
Ɗan adam butule.
Wallahi har yanzu ban je na ganta ba. Nazifi, ba zan iya haɗa ido da Amira ba.
To saboda me?
In har ban je na nema Amira ba, taɓa nema na ba.
Nazifi.
Eh? Lafiya?
Kai wallahi ba lafiya.
Me?
Nazifi.
Eh?
Nazifi.
Ina jin ka.
Wai me faru tsakaninka da Umar? Na ji an ce na ta neman ka har zai ibo maka 'yan sanda.
'Yan sanda?
Wallahi wallahi yanzu haka ma da ya san kana nan. Da ya zo ya ram da kai.
Kama ni.
I swear, I swear.
Kai?
Me ya faru ne?
Duniya labari.
Na! Kaga, ƙyale shi, ƙyale shi. Dama na gaya maka, ba kai na ba kuɗi na ba, abokinka na ba. Kuma ka tabbatar masa wallahi idan har na kama shi ba mai kwatarsa a hannuna. Kana ji ko? Kuma ka sani duk inda za ka gani tare da ma'aikata za ka gani. Na gaya ma, sha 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 kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu an tafi da Nazifi kenan, an kama shi?
Wallahi Umma, sun tafi da shi. Muna cikin tafiya kwatsam na ga sun rirriƙe shi. Wallahi sun tafi da shi, Umma.
Salamu alaikum.
Inna lillahi, Ahmad. Kada a ce sun zo kama ka su tafi da kai.
A Umma, ai ni gara ma su kama ni su tafi da ni, su kulle mu tare. Ni in banda a ce zan tsaya in yi fafutukan nemo kuɗin nan, da na gwammace masu tafi tare da ni su kulle ni. Muryan Musa mai shago ne, akwai kuɗi ne da zan bashi, kuma gashi ba ni da su, bari in je in bashi haƙuri.
Duniya labari abin faɗa.
Ahmad, wani labari ne na ji, shi yasa na ce bari in kulle shagona in zo wannan. An ce wai Nazifi rannan kuna tare da shi 'yan sanda suka zo suka kama shi. Sai na ce garin yaya Nazifi da baya rigima?
Wallahi duk abin da kaga ya faru da Nazifi ni ne na ja masa. Saboda lokacin da aka sace ƙanwata masu garkuwa da mutane, shi ya ranto 150,000 ya zo ya bani, kuma iya adadin lokacin da muka iba ma masu kuɗin nan za mu ba su ya yi ba mu ba su ba. Sun gaji har sun sa 'yan sanda sun tafi da shi. Ni yanzu na rasa ma inda zan sa rayuwata, na rasa inda zan sa kaina.
To Ahmad, kar ka damu. Akwai wata mata da ta ban ajiyan kuɗi kuma ba za ta karɓi kuɗin yanzu ba sai nan da wata ɗaya. Saboda haka dan ɗauki ₦150,000 in baka, in ya so ka je ka biya su.
Na gode.
In ya so ko daga baya ne ka zo ka mayar min.
Na gode Musa, na gode.
Kar ka damu Ahmad.
Na gode, Allah ya sa.
Kaga wannan abin da yake ta faruwa da kai? Wata rana da ka ce duniya labari ne. Allah ya ba da mu je.
Na gode Musa, na gode.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba.
Salamu alaikum. Umma. Kin fito shan iska? Bismillahirrahmanirrahim. Amma a jikin?
A jikin nan da sauƙi yau, alhamdulillah. Ba kaman jiyan nan ba, jiyan nan na sha wahala sosai.
To Allah ya ƙara lafiya.
Yau jikin da sauƙi sosai.
Na Amira?
Amira tana nan wurin, ta je wurin koyon sana'ansu. Ka san an kusa yaye su, sauran nan da kwana 4 za a yaye su a wurin sana'a.
To amma Umma, duk sana'o'in nan da ke duniya a rasa wane sana'a Amira za ta koya sai kwalliya?
Ahmed, ai da yake kwalliyan tana ja kuma ana samu da ita sosai.
Allah ya sanya alheri.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Amira.
Idan kenan. Sai zan ƙara ganin ki. Tashi mana. Zauna, zauna, zauna nan. Haba Amira, ai ke ƴata ce. Ikon Allah. Sai zan ƙara ganin ki. Allah sarki. Sai ke ma kina cikin wai na ƴan training nan? Ayya, ai ban sani ba. Me yasa baki neme ni ba? Ai da kin neme ni ba za ki sha wahala ba. Allah sarki. Waya aka yi kika fito ne?
Wai, ai kan mama mun sha wahala sosai sai da muka kashe kuɗi kafin na samu na fito.
Allah sarki. To Allah ya ƙara tsarewa. Ai ba zan taɓa mantawa da ke ba Amira. Kai, abin da kika mun nan? Ya aikin zama ƴata. Ya kamata ma in nemi gidanku. Ina ne gidanku yake ne?
Eh, gidanmu yana nan bayan unguwar Sunusi. Amma ban ga Zainab ba, tana ina?
Ya sun fita da babanta. Wallahi tana nan, kin san ba aiki. Sai tambayan ki take yi. Ai ya kamata in baki namba ta. Don duk lokacin da kike son gani na ko kira na sai ki kira ni. Ba matsala za ki gani. To bari in je a kawo miki abinci.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ina wuni?
Ina mutanen gidan?
Eh, yanzu muka rabu da Hajiya, ta shiga kicin.
Alhaji fa?
Ban same shi ba.
To Allah sarki. Zan kira shi. Zan kira shi.
To shi kenan.
Kina mun zance.
Wannan yarinya?
Eh.
Ai ita ce yarinyar da aka ɗauke mu tare da ita.
Abadan nan.
Wallahi.
To.
Amma 'yar gidan wane ne?
Wallahi ba 'yar kowa ba ce, amma ta yi karatu, kuma tana da natsuwa, ga kima da sanin darajar mutum. Ashe kuma wani ikon Allah, tana cikin yaran da muke koyawa sana'a.
To, ikon Allah, ikon Allah. To kin ga riba biyu kenan. Dama wani abokina ne ya ganta ya ce yana so.
Wani abokin naka a ciki?
Alhaji Habibu mana, honorable nawa. Kin san mutum ne mai kaifi ɗaya. Ko ba haka ba ne? Akwai matsala ne?
Wallahi ko ni ina da burin Amira ta auri miji kamar Alhaji Habibu. Amma ina gudun abin da ka je kafin mu.
Na san abin da kike tunani kuma ke ma kina da gaskiya. A matsayinki na ƙawar matarsa, duk da dai yanzu ba sa tare, ba za ki so a ce ke ce kika yi tasalilin nema masa wata matar da ya aura. Na san duk bai wuce abin da ke gudu ba kenan. Amma kuma Allah tuba in banda abin kuma ta an banda dai hassada da bakin ciki. Can kin rabu da mijinki da a ce ya zauna yana ta yawo kwararo a wajen goro, ba gara ki mishi dalilin a ce kawai ki ce ta miki dalilin aka sama mashi wata wacce zai aura ba. Eh.
Alhaji, ka fi kowa sanin halin matanka. Ka gani dai alkhairi nake so in haɗa, ba sharri. Wallahi tsoro nake ji kar ta gane ni ce sanadiyan haɗa auren nan. Ina gudun abin da zai je ya dawo.
Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Na san abin da kike gudu. In Allah da ita ba za ta ma san komai ba akan abin da kike faɗa. Yanzu ina son tattaunawa da yarinyar domin mu ƙara fahimtar junanmu.
To ba damuwa.
Ki haƙuri Amira. Hakika na yi nadaman wancan al'amarin da na nema a gare ki. Kuma hakan ya sa ni nadama na har abada. Hakika nasihan da kika mun ya jefa ni cikin da na sani na har abada. Kuma ina alfahari da nasihan da kika yi min.
Kar ka damu, babu komai. Wannan abin ya riga ya wuce min tintini. Sai dai in ba za ka damu ba, ina son magana da kai.
Zana ba za mu yi magana yanzu ba.
A'a, ba yanzu ba.
Nan gaba insha Allah ko me zan faɗa maka.
Na ji daɗin yafiyan da kika yi min. Hakika yau zan yi bacci har da munshari sakamakon fushin da kike da ni a baya. Me zai hana ba ki mun wannan kyakkyawan murmushin da kike mini wanda kuɗi baya siyan sa?
Amira, zan gaya miki wani magana da zai saki alheri. Amma alkhairi ne ke tattare da ke, insha Allah. Kuma kin san ba zan saki cikin da na sani ba. Amira, zuwan da kika yi gidan nan sau biyu kin samu mijin aure. Alhaji Habibu, aminin mijina ne. Shine ya ganki ya ce a yi miki magana. Na san halinsa ba shi da matsala, kamar yadda nake da tabbacin ke ma baki da matsala. Ki sa lokacin da za ku haɗu ku tattauna. Kar ki mamaki da ikon Allah.
Duniya labari abin faɗa jituwa.
Amira, tunanin me kike?
Babu komai, Hajiya.
Shikenan, na gode da an san bukatata da kika yi. Don sanar da shi an jima. Kin ga dai babban mutum ne. Ba lallai bane ya zo kofan gidanku kullum. Amma in dare yayi zai zo insha Allah.
Ahmad.
Na Umma.
Ban san yadda za a bullo ma wannan al'amarin ba. Abokin tsohon mataimakin gwamna yana son Amira, kuma Adnan yana son Amira. Duba da irin hidima da ɗawainiyan da ya mana akan Amira, ban san ta yadda za a bullo ma al'amarin nan ba.
Ai Umma, gaskiya matuƙar Adnan yana da rai, ba wanda ya fi cancanta da ya zama mijin Amira idan ba Adnan.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba.
Ka san nema da manyan mutane ba ƙaramin al'amari ba ne, duba da abin da zai je ya dawo.
To Umma, me zai je ya zo ma? Babu abin da zai faru insha Allahu sai alkhairi. Hello? Ok, ga nan zuwa. Bari in je in dawo.
Duniya labari abin faɗa, jituwa idan ta ɗore maji gaba. Duniya labari. Duk tsananin wuya tana da ƙarshe, zama na 'yan uwantaka ba a da kushe. Gulbi idan ya kai ƙasa ana iya yashe, abin zubar ruwan ido ana iya kalla. Wahala ake gudu in an ka hanga, rabbi baya yin hani bakin da ya tsaga. Bakin dare da maduhu akan shiga zuga, a tsoguna dige ba hali na zaɓa. Duniya labari abin faɗa,